Na 50. Mala ya ce Kitabul Jana'iz, littafin da yake bayani akan hukunce-hukuncen mamaci. Lafazin jana'iz ko jina'iz, imma bi fathil jimi aw bi kasriha, amma yin kasarar ya fi fasaha a larabci ka ce jina'iz, amma akan ce jana'iz. Da jina'iz da jana'iz jam'i ne na jinaza ko janaza. Akan ce janaza ana nufin abubuwan da ake wa mutum idan ya mutu, ko a Hausa ma muna cewa za a yi jana'iza, ma'ana za a shirya mutum, a yi masa wanka, a yi masa sallah, a je a binne shi. To sannan kuma akan ce janaza ana nufin ita kanta gawar. Akan ce janaza ana nufin gawa haɗe da makara. Waɗannan maganganu guda uku su ake nufi da kalmar janaza ko jinaza, wanda jam'inta shine jana'iz. To yana daga cikin gatan da Allah subhanahu wata'ala ya wa ɗan adam shine koya masa yadda za a suturta shi bayan ya mutu, wanda mun sani Qur'ani ya ba mu labari a suratul Ma'ida, gawar farko a duniya rasa inda za a yi da ita aka yi, wanda ya kashe ta sai kuma ta zame masa kaya, ya rasa ya an akuna misla hadha al-ghurabi fa uwari sawata akhi fa asbaha minan nadimin. Allah ya turo hankaki guda biyu suka yi faɗa, ɗaya ya kashe ɗaya bayan Habila ya kashe Ƙabila, shi kuma ya rasa yadda zai da gawar, yana ta tiri-tiri da ita, yana ta yawo da ita. Sai Allah ya turo wasu hankaki guda biyu, sai suka zo suka yi faɗa, sai ɗaya ya kashe ɗaya. To ɗayan da ya kashe ɗayan shi kuma yana kallo, hankaka yayi irin abin da shi ma yayi, ya kashe ɗan uwansa. To sai hankakan ya sa bakinsa yana ta tona ƙasa, yana ta tona ƙasa, sai da ya tabbatar da wajen yayi rami gwargwadon yadda in ya ja gawar ya sa za ta shige, sai ya ja shi da baki ya sa a ciki, kuma sai ya mai da ƙasar ya rufe. Ƙala sai shi Habila wanda ya kashe ɗan uwansa Qabil ya ce, ya wailata, kaitona, na yi asara, na taɓe, a ajastu, yanzu na gaza, an akuna misal hadal gurabi, in zamo irin wancan hankakan ta fuskar hikima da basira da dabara, fa uwariya sau'ata akhi, tun a karan farko in san yadda zan binne ga dan uwana. Fa asbaha minan nadimin. Wannan sai ya ƙara masa nadama kan nadamarsa ta baya, nadamar kisan kai da nadamar lusaranci, wanda wannan ya nuna zunubi yana toshe ƙwaƙwalwa. Ya kamata a ce shi a matsayinsa na ɗan adam shi ya fara gano wannan dabarar, amma bai gano ba saboda me? Zunubinsa. Zunubin ne ya dakushe masa ƙwaƙwalwa. Kuma wannan yana nuna maka baiwar da Allah ya zuba a cikin halittunsa. Kar ka rinka tunƙaho da kai ɗan adam ne, kai kaza ne. Wata halittar da bata kai ka ba sai tafi ka wata hikimar da fasahar. Da yawan abubuwan da daga wajen tsuntsaye aka koye su, wannan ɗaya ne daga ciki. Yana daga cikin abin da aka koyo daga wajen tsuntsaye bayan wannan shine leƙen asiri, abin da tsuntsun hudu-hudu ya yi. Ko? Da Annabi Sulaiman ya neme shi bai gan shi ba, maliya la aral huda huda am kana min al-ghaibin law azibannahu azaban shadidan aw la azbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin famakatha ghayra ba'id qala ahattu bima lam tuhit bihi wa ji'tuka min saba'in binaba'in yaqin. Kuma tsuntsun huda-huda yana daga cikin abin da yake da shi bayan iya leƙo asirin, kuma yana iya zuwa ya kai saƙo a ɓoye ba a gani ba. Da aka yi tura shi da wasiƙa bayan ya leƙo masa asiri, kuma ya ce je ka kar ka bari kowa ya ganka, ka aje saƙon ka dawo. To za ka ga ire-iren waɗannan kimiyya da fasahar yanzu ana gano su, wanda tuntuni Ƙur'ani ya yi magana a kansu. Yanzu za ka ga yana daga cikin abin da ake yi na aikin security amfani da tsuntsaye wajen me leƙo asirai. Sai a ɗora wa tsuntsu kyamara, sai ya shawagi a duniya ya ɗauko hoto, kana ganin kamar yawon banza yake, amma shi kuma wani aiki yake yi, an koyar da shi. Wanda asali yana daga cikin kuma abin da Allah maɗaukin sarki ya gaya mana na ɗabi'un tsuntsaye, iya farauta. Iya farauta. Tsuntsu da kake gani, musamman tsuntsaye masu faratu, irin su abin nan, irin su shaho, irin su shirwa, irin su mikiya, ana koyar da su a rinka farauta da su, su je su kamo dabba su dawo da ita. Wanda asali wannan ayyukan kare ne, kare ya fi su gogewa a wannan.
Amma kuma su ma sukan ƙware su iya su koyi ɗabi'u irin na kare. Shine Allah ya ce wa ma allamtum minal jawarihi mukallibi, da abin da kuka koya wa dabbobi na dabarun farauta, mukallibi na suna masu kwaikwayon karnuka. Tu'allimunahunna mimma allamakum Allah fakulu mimma amsakna alaikum wadhkuru smallahi alaihi, har zuwa ƙarshe. Yana daga cikin baiwar da Allah ya wa ɗan adam, baiwar jana'iza, kama daga a wanke shi, a yi masa sallah, a je a binne shi. Shi yasa cikin abin da Allah ya goranta mana, me yasa muke rabuwa da Allah bayan wannan ni'imar da ya mana? Qutilal insanu ma akfara, min ayyi shay'in khalaqa, min nutfatin khalaqahu faqaddara, thumma as-sabila yassara, thumma amatahu fa aqbara, thumma idza sha'a anshara. Allah ya ce ala wadaran dan adam, ma akfarahu, me ya ɗauke shi zuwa ga butulcewa Allah? Min ayi shay'in khalaqa, ba zai tuna daga me Allah ya halicce shi ba? In ya manta a tuna masa, min nutfatin, daga digon maniyi ne, khalaqahu, Allah ya halicce shi, faqaddarahu, ya kuma shirya masa komai daki daki yana gudana a rayuwa. Thumma sabila yassarahu, sannan ya huwace masa hanyar zuwa duniya ko hanyar shirya. Thumma amatahu fa aqbarahu, sannan bayan haka ya kashe shi kuma ya masa gatan kabari, shine fa aqbarahu, ay adkhalahu fil qabri, thumma idza sha'a ansharahu. To wannan dai shine kaɗan daga cikin abin da za mu a matsayin shimfiɗa. Babun fi salati alal ghaibi wa alal qabri, babin da yake bayani akan sallah ga wanda baya gaban liman, kuma sallah irin ta gawa. Gashi ana sallar amma ita gawar bata nan, ita ake kira da salatul ga'ibi. Wa alal qabri, kuma ana iya zuwa ma ayi wa kabarin sallah, mamacin an riga an binne shi yana cikin kabari, kuma a bi shi ayi masa sallah. An gane ko? To wannan abin da na faɗa na babi ko babu ku da shi masu matani ko? Domin shi mawallafi asali Abdulgani ibn Surur al-Maqdisi, Allah ya ji kansa da rahama, kawai da ya ce Kitabul Jana'iz sai ta koro hadisan da suke magana kawai akan sha'anin gawa, ba tare da bambancewa na sallah da na wanka da na kaza da na kaza ba, kawai ya ta kawo su. To masu sharhi dan su takaita mana kuma su kawo mana nesa kusa, su suka wawware mana hadisai kaza sun dace da a ce da su babin kaza, hadisai kaza sun dace da a ce da su babin kaza, dan ɗalibai su samu sauƙin fahimta. An gane ko? Yin sallah ga wanda baya nan, mutum ne ya mutu kuma sai a yi masa sallah a inda kuma baya nan, gawar bata nan, ko kuma a bi shi kabari bayan an binne shi a sake masa sallah a can. Wannan yana daga cikin award da musulunci yake bayarwa. Ba a yin sa ga karabutun mutane, ana yi ne gawa mutane na musamman. Mutumin da aka san ya hidimta wa addini, to shine in ya mutu ake masa irin wannan. Amma ordinary mutum wanda ya rayu ya zama ordinary, ya rayu ordinary, bai yi wata hidima ba ga al'umma, bai yi wata hidima ba ga rayuwar musulunci, bai wannan ya mutu ku bashi ya shiga rububi, daman a rububi ya rayu ya tafi a rububi. Amma duk wanda ya rayuwa ta musamman, ya fuskanci dukkanin wata ƙalubale na rayuwa don ya hidimta wa al'ummarsa ko addininsa, to irin wannan su annabi yake wa haka, kamar yadda za mu ji a cikin hadisai. Da haka musulunci akwai award da ranka da bayan rayuwarka. An gane ko? الحديث الثاني والخمسون بعد المئة، حديثي ندري ده 52. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، دقى أبو هريرة الله يكارى مسيد دايتي، نعى النبي النجاشي في اليوم الذي مات فيه. Annabi da kansa ya sanar da mutuwan Najashi a ranar da ya mutu. Najashi yana Habasha, manzo Allah yana Madina, amma ranar da Najashi ya mutu, annabi shi ya gaya wa sahabbai yau Najashi ya mutu. Saboda me? Saboda mala'ika Jibrilu ne ya zo ya gaya masa. A lokacin ba waya, ba jarida, ba intanet, ba talabijin, ballantana ka ce a Facebook ya gani. A'a, wahayi aka yi masa. Allah ya turo mala'ika Jibril ya ce a gaya wa manzon Allah Najashi ya mutu. To Najashi kwa ka san ba karabutu ba ne. Tarihin musulunci ba zai taɓa cika babu labarin Najashi a ciki ba. To shi yasa za a bashi award saboda abin da yawa annabi yawa sahabbai Yewa addinin musulunci na ba su mafaka tun a karan farko, a lokacin da bai ma musulunta ba, ba musulmi ba ne, yana kirista, amma kirista ɗan asalin kiristanci, ba kiristan da sai da aka gurɓata kiristanci aka lalata shi ba, na asalin wanda su kiristocin asali ba sa cewa Annabi Isa ɗan Allah, ba sa ce masa Allah, ba sa shirka, sun yadda da Annabi Isa annabin Allah ne, bawan Allah ne, ba ɗan Allah ba ne, ba Allah ba ne. Shi yasa cikin sukar da aka yi wa sahabbai lokacin da suka je, sai mutanen Makka suka tura da 'yan saƙo suka ce ku gaya masa waɗannan mutanen fa suna zagin Annabi Isa, suna kaza, suna kaza, aka yi musu yarfe. To sai ce a je a zo da su daga masaukin da ya ba su. Sai aka taho da sahabbai. Ja'far ibn Abi Talib yayin Sayyidina Ali yana cikin su, kuma shine a matsayin shugaba. Cikin yarfan da suka yi musu suka ce idan suka zo wajen karan kai daɗe za ka ga ba za su durƙusa maka yadda sauran fadawanka suke durƙusa ba, ba sa durƙuso. Kuma da suka zo ba su durƙusa ba, suka yi masa sallama. Ya ce ƙwarai. To a madadin hakan ya zama suka sai ya zama alheri. Ya ce to ai mu ma a kiristancin haka ne, ba durƙuso. To nan sai ba da maki, su ba su gane ba. Suka ce kuma ka tambaye su game da Annabi Isa ka ji. To shine sai ya tambaye su ya ce me matsayin Annabi Isa a wajen ku? Jafar bai amsa masa da bakinsa ba, kawai sai bismillah ya karanto suratu Maryam. Yana zuwa kan zalika Isa ibn Maryam qaulal haqqi alladhi fihi yamtarun, sai Najashi ya fashe da kuka. Yace wallahi haka Isa yake a wajen mu, ba wani bambanci, yadda suka faɗa haka ne. Inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyyan waja'alani mubarakan aina ma kunt wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. To duk sukan da mutanen Makka suka yi musu, suka ce sun raba kan mutane, suna zagin manya, suna raba zumunci, miji da mata, ‘ya'ya da iyaye, ba suna zagin gumaka, duk irin wannan sharrin. Bayan duk sun musu, shi dai Najashi bai hau ba, ya ji daga bakinsu, ya ji da nasu, ya gamsu. Sai ce to ni gaskiya ban ga wani abu saɓanin abin da na yadda da shi ba. Suka kawo kyaututtuka tsibi-tsibi, suka ce gashi a gaishe da Najashi wai dan ya yadda. Su kawai burinsu a ba da sahabbai a mai da su maka su ci gaba da kashe su. To shine sai Najashi a ƙarshe ya ce a'a, ni waɗannan mutanen ban ga wani aibinsu ba, baƙi na ne, ni a gari na kuma ba a tozarta baƙo. In sun yadda za su koma garin su, daman su suka zo da kafarsu su koma, in ba su yadda ba ko ni su ta zama ba ruwana. To sai sage gwiwar mutanen Makka a wannan lokaci. To wannan alkhairi da Najashi yayi ba za a manta da shi a musulunci ba abadan. Yana daga cikin alheransa Ummu Habiba Ramla bintu Abi Sufyan, ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan wajen mijinta ya mutu, an yi hijira Habasha da shi, mijinta ya mutu. Ita kuma a garinsu babanta shine sarkin Makka, kuma shi bai musulunta ba da mahaifiyarta, bal suna daga cikin manya-manyan da suke kin annaba a lokacin. Ita kuma ‘yarsu ta shirya ta musulunta da mijinta suka yi hijira, kuma mijin ya mutu. Sai Najashi ya sa aka rubuta wasiƙa aka tura wa Annabi, cikin mutanen nan naka da ka turo, ɗaya fa mace ce, mijinta ya mutu, ya zami da ita? Ma zauna da mace ne a nan babu miji, duk sauran sun zo da mazansu, ma zauna da ita ba miji, ya za a yi? Sai manzo Allah ya ce idan ta gama ta kaba a ɗaura mana aure. To Najashi shi ya biya sadakin. Shi yasa cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fi kowa samun sadaki, domin ita sarki ne ya biya sadaki a madadin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta samu kuɗi masu yawa, aka ɗaura auren a Habasha, amma ba su tare ba sai da aka yi hijira suka haɗu da Annabi a Madina. To wannan duk yana daga cikin alkhairan wannan bawan Allah, Allah ya haɗa mu da shi a aljanna. To da haka Annabi shi ya gaya wa sahabbai cewa Najashi ya mutu. Wa kharaja ila al-musalla, sai Annabi ya fita zuwa filin sallar Idi, shine musalla, filin da ake sallah ta Idi a wajen gari. Fasaffa bihim, yewa sahabbai sahu, ya jera su suka yi sahu a bayansa. Wa kabbara arba'an, yayi masa salatul ga'ibi mai kabbara huɗu. Akwai mai kabbara biyar, akwai mai kabbara bakwai, akwai mai kabbara tara. Amma manzo Allah ya fi mai kabbara huɗu, shi yasa ita tafi shahara. An gane ko? Da haka wannan shine hadisin salatul ga'ibi, wanda umda ne a wannan babi, malamai suna dogaro da shi wajen halaccin mutum idan ya mutu a wani waje kuma a yi masa sallah a wani waje. Sai dai masu malaman sukan ce sharaɗin shine ya zama a can inda ya mutum ba a yi masa sallah ba.
Ko bisa ga zato mafi rinjaye ba a yi masa sallah ba, to a nan sai a yi masa sallah. To amma wannan ba sharaɗi ba ne ba, ko da yake shi Najashi ana ƙila wa ƙalan ba a yi masa sallah a can ba, domin abin da ruwayoyi suka nuna zahiri, Najashi ya musulunta amma bai bayyanar da musuluncinsa ga mutanensa ba. Dan ya bayyanar da musuluncinsa ga mutanensa, to zai gamu da ƙalubale ƙwarai da gaske. Kuma shi da yake so ko shi da ya zama mafaka ga musulmai, idan shi ma yanzu aka hamɓarar da shi ya zama ɗan juyin ɗan gudun hijira, to ya zai ba wasu mafaka? Da aka sai ya ɓoye imaninsa, da ya fahimci mutanensa ba za su yi imani ba, aka ci gaba da rakawa a haka. Amma dai shi tabbas musulmi ne. Dalilin haka sallar da annabi ya yi masa, dan da kafiri ne ba zai masa sallah ba. An gane ko? Da haka tabbas shi ya musulunta. الحديث الثالث والخمسون بعد المئة، حديثي ندري دهمسن دبيو، عن جابر رضي الله عنه، daga Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari, Allah ya ƙara musu yadda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, Jabir ya ce haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallam salla ala najashi, annabi yayi wa Najashi sallah. Fa kuntu fi saffi Thani aw thalis, Jabir ya ce ina cikin sahu na biyu ko na uku na waɗanda suka yi wa Najashi sallah. Kaga ya nuna adadin sahun ya fi ɗaya, ya kai biyu ko uku. A wata ruwayar sahun huɗu ne, sahu huɗu aka yi. To da haka Jabir ya ce ni dai ina sahu na biyu ko kuma na uku. Cewa ko na uku shakka ce daga shi Jabir, mana abin ya yi tsawo gare shi har ya manta, ko dai a sahu na ɗaya yake, na biyu yake, ko a na uku. Kaga ya tabbatar maka baya na ɗaya kuma baya na huɗu, amma dai yana tsakanin na biyu da na uku. Kalmar Najashi da muka faɗa sunan sarautarsa ne, sunansa na asali shine Ashama, Ashamatu ibn al-Walid, Ashamatu ibn al-Walid shine sunansa, amma Najashi sunan sarautar ƙasar ce. Duk wanda ya zama sarki a Habasha sunansa Najashi, kamar yadda duk wanda ya zama sarki a Yaman sunansa Tubba'u, Tubba'u, an gane ko? Sunan sarautar kenan. Kamar yadda duk wanda ya zama sarki a Misra sunansa me? Ɗayan uku ne. Su masarautar Misra mutum uku ne suka mulke ta, ko nau'in sarauta uku ne ya mulke ta. Akwai muluk, akwai aza'iza jam'u aziz, wancan muluk jam'u malik. To sannan akwai fara'ina jam'u fir'auna. Shi yasa in kana karanta suratu Yusuf da kissar Annabi Musa, wani waje zaka ji sarkin an kira shi da sunan Azizu, wa qala niswatun fil Madinati imra'atul aziz. To sannan kuma zaka ji a wani wajen an ce malik, wa qala al malik utuni bihi astakhlishu li nafsihi. To sannan wani waje kuma ka ji ana kiransa da fir'auna, fir'auna. To da haka malamai suka ce masu mulki iri uku ne suka mulki ƙasar Misra. Akwai waɗanda sunan sarautarsu Aza'iza, akwai wanda sunansu Fara'ina, akwai waɗanda sunansu Muluk. To amma wani lokaci ana iya ɗaukan sunan kowa a gwaɓa kowa, tunda dai duk sunan sarki ne a ƙasar. Kuma an saba samun irin haka daman a masarauta, kaga ɓangarori uku ne suka gina gidan sarauta kaza, akwai suwa ne, akwai suwa ne, akwai suwa ne. Kamar sarautar Zazzau za a ce maka akwai Katsinawa, akwai Bare-bari, akwai Mallawa. Da haka in ka ga Babarbare yana mulkar Zaria, ba shigo ba ne, a asalin tarihin akwai Bare-bari a gidan sarautar. Haka in ka ga Malle yana mulkar Zaria, ba shigo ba ne, asali cikin masarautar Zaria akwai Mallawa. To haka ne idan ka ga Katsinawa, asali gidan sarautar Zazzau akwai Katsinawa. To haka dai, haka dai. Kamar gidan sarautar Kano ne, akwai Fulani, akwai me? Haɓawa. Haɓawa, Haɓe da Fulani. Sarakunan Haɓe, Haɓe su ne asalin Hausawa, Haɓe ake ce musu. Sannan kuma akwai Fulani. Har yanzu masu mulkin Kano suwaye? Fulani ne. Kamar yadda masu mallakar Zazzau har yanzu Mallawa ne, amma lokacin mai martaba sarki marigayi Alhaji Shehu Idris Katsinawa ne. Eh. To da haka dai shi kalmar Najashi, kamar yadda na gaya mana, sunan sarautarsa ne, amma sunansa na asali shine Ashama ibn al-Walid. Ya rasu a cikin watan Rajab a shekara ta 9 bayan hijira annabi. Tsakaninsu da manzo Allah ma shekara 1 ne. An gane ko? Ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za mu ciro cikin wannan hadisi, Na fiqhu na farko, mashru'iyyatu salati alal mayyiti, shar'antuwar sallah ga mamaci, li'annaha shafa'a, domin ita wannan sallar nema masa ceto ce, wa du'a, da kuma roƙo ga Allah, min ikhwanihi almusallin, da suke wa shi mamaci a matsayin ɗan uwansu su masu sallah ɗin a cikin sallar. Na biyu, mashru'iyatu salati alal ghaib, halaccin yin sallah ga gawar da bata nan. Wa taqaddama anna al-hadith laysa ala itlaqihi, bayani ya gabata cewa hadisin wasu malamai sun ce laysa ala itlaqihi, ba kowace gawa ake wa irin haka ba, sai wacce ake tsammanin ba a yi mata sallah ba. Bal yakhussu biha man lahu fadlun wa ihsanun, kai musamman ma sai ga wanda yake da falala da wani fifiko, amun alal islam wal muslimin, gamamme ga musulmi da musulunci. Ma'ana sai wanda ya zama jarumi ko wani hero, an gane ko? Abu na uku, as-salatu alal mayyit fi musallal eid idza kana al-jam'u kathiran. Ana so ayi sallah a fili ga mamaci in dai taron jama'ar yayi yawa. Amma idan mutane ba su da yawa, ana iya gawa sallah a cikin masallaci ma in masallacin zai ɗauke su. Amma in akwai mutane da yawa, to an fi so a fita fili inda ba za a matsu ba. Abu na huɗu, at-takbiru fi salatil janazati arba'un. Kabarbari da ake a sallar jana'iza huɗu ne, su ne mafi karanci. Wa taqaddama fi awwalil babi ma yuqalu ba'da kulli wahidatin minhunna. To malai ya ce ya gabata abin da za a karanta a kowace kabbara. Kabbara farko idan aka yi, me ake karanta? Za ka yi a'udhu billahi, ka bismillah, ka karanta Fatiha da gajeruwar sura qul huwallahu. An gane ko? Ba a du'a'ul istiftahi, addu'ar buɗe sallah ba a yi a sallar gawa. Kawai da an yi kabbarar farko za ka yi a'udhu billahi, kai bismillah, ka karanta Fatiha da gajeriyar sura, musamman qul huwallahu ahad. Kabbara ta biyu sai kai salati ibrahimi. An gane ko? Kabbara ta uku sai kai wa mamacin addu'a kamar yadda ya zo a sunna. Addu'a tana da tsawo. Allahumma inna nastajiru bi habli jawarika lahu innaka dhu wafa'in wa dhimma. Allahumma innahu abduka wa Ibnu abdika wa Ibnu amatika, anta khalaqtahu wa razaqtahu wa anta amatahu wa anta ahyaytahu wa anta a'lamu bi sirrihi wa alaniyatihi, ji'naka shufa'a lahu fashaffi'na fihi. Allahumma innahu qad nazala bika wa anta khairu manzulin bihi, faqirun ila rahmatika wa anta ghaniyyun an adhabihi. Allahumma ighsilhu bil ma'i wal thalji wal barad wa naqqihi min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Da sauransu, tana da tsawo. Da haka in kai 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 aka kai ƙarshe, sai ka sake kabbara ta huɗu kenan, shikenan sai sallama. Idan kuma mai kabbara biyar ce, to wannan addu'ar dai ita zaka ci gaba da yi, sai ka daddatsa ta. In mai kabbara shida ce, ita dai addu'ar zaka ci gaba da yi, sai ka daddatsa ta ko kuma ka sake maimaita ta. Ko adadin kabbara nawa ce, ita wannan addu'ar ita ake maimaita bayan kabarbarin har akai ƙarshe. Abu na biyar, fadilatu kathratil musallina wa kaunuhum thalathata sufufin. Falalar yawan masallata da kuma kasantuwarsu sahu uku a sallar najashi, lima rawa ashabu sunani aidan, saboda abin da malamai ma'abuta littattafan sunan suka rawaito, Nasa'i, Tirmidhi, Abu Dawud, Ibn Majah. Ma min mu'minin yamutu, manzo Allah ya ce babu wani mumini da zai mutu, fa yusalli alaihi ummatun minal muslimina, kuma a samu taron jama'an musulmi su masa sallah, yablughuna ay yakunu thalathata sufufin, wanda adadin su ya kai su sahu guda uku, illa gufira lahu, face sai an gafarta masa. Abu na shida, al-ikhbaru bi mautil mayyiti lil maslahati fi dhalik. Babu laifi a yada labarin mutuwar mamaci in a cikin yada labarin akwai maslaha, dan mutane su zo a yi masa sallah. Min taksiril musallina, daga cikin maslahohin a yawaita adadin masu sallah ba tare da jinkirtawa ba. Abinda ake na ajira wani sai ya taho daga wata nisan duniya, to wannan babu shi, babu shi. Abinda sunna ta koyar na jinkiri sai dai in an samu wata matsala. Mutum ne ya mutu sai ake tunanin mutuwarsa ba wai salin alin bace, akwai wani dalili, akwai zargi, za a yi bincike, to wannan yana da kyau.
Ko mutuwar ana tunanin wata cuta ce wanda wannan cutar ana so a gano ta, a yi bincike don a ci gaba da magance ta ga waɗanda za su zo baya, wannan ma maslaha ce. An gane ko? Ko kuma wanda ake jiran ya zo, limamin da zai masa sallah ne shi kaɗai ake ya iya sallar a wajen, wannan sai a jira shi. To da ire-iren waɗannan maslahohin. Ko kuma shugaba ne, su shugabanni abin da sunna ta koyar ba a binne shugaba sai an naɗa ne shugaba, haka sunna ta koyar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ba a binne shi ba har sai da aka tabbatar da halifa, saboda kar a shiga rigima. Haka sunna ta koyar. Da Umar ya rasu, da Abubakar zai rasu ma, tun kan ya rasu shi ya naɗa shugaba, ya stepping down. Da Umar ya rasu, zai rasu yana magagin mutuwa, ya naɗa kwamitin naɗa shugaba sannan ya cika. To haka sunna ta koyar. Shugabanni su in sun mutu ba a binne su sai an yi me? Sai an naɗa shugaba. Dan kada wani ba gidajen ya zo ya ce su ba ma mutuwar ce ta dame su ba, su ta naɗa shugaba suke. Irin abin da 'yan Shi'a suke faɗa jahilai, wai lokacin da annabi ya rasu wai su sahabbai ba ma ta mutuwarsa suke ba, ta naɗa shugaba suke yi. Wannan jahilci ne ƙwarai da gaske. In ka faɗi haka to ka zargi dukkanin sahabbai, har wanda ka ce ka yarda da su ɗin, har wanda ka ce ka yarda da su ɗin. Wannan sunna ce Allah ya nufa kuma ya ɗora annabawa a kai, kuma ya ɗora mabiyansu a kai, kuma al'umma haka za ta ci gaba da kasantuwa akan wannan. Wa ikhbaru aqaribihi, da labarta wa ƴan uwan mamacin, fa inna zalika laysa min an-na'il manhi anhu, yin haka baya daga cikin shelan mutuwa wanda musulunci ya hana. Fi qaulihi sallallahu alaihi wasallam, cikin faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce iyyakum wan na'i, a hirɗinku da yaɗa labarin mutuwa, fa inna an-na'i amalul jahiliyya, domin yaɗa labarin jahiliyya na irin wanda 'yan jahiliya suke yana daga cikin ayyukan jahiliya. Su mutanen da kafin zuwan musulunci in an yi mutuwa haka za a rinka bi unguwa unguwa, ana hawa dogayen gine-gine, ana ta faɗar wane ɗan wane jikan wane ya mutu, ba wai dan a yi masa komai ba, kawai dan labari. Yawan yaɗa labari wai kamar yana daga cikin wata hanya da suke yi na yi wa gawar gata. Wani lokaci har a rinka yin wasu abubuwa da suka saba wa shari'a, a rinka kunna wuta a gari, ka rinka ganin wuta tana ci bal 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 bal, irin abin da kiristoci suke ga suna ta kaɗa ƙararrawa ƙalalan ƙalalan, a ɗauki kwana da kwanaki ana ta kaza wajen a ce za a binne mamaci. Wannan yana daga cikin rahama ta addinin musulunci cikin sauƙi. Ko kun san da yawa kiristoci sun musulunta ta sanadiyar kawai yadda musulmi suke rufe gawarsu cikin sauƙi? Da yanzu in kana tare da kirista aka yi masa mutuwa kaga yana kuka, ba mutuwa yake wa kuka ba, kansa yake wa kuka, kansa yake wa kuka. Dan wannan bikin binnewar da sai an zo an ci kaza, an yi kaya, an sha giya, an yi, to wannan shi ya fita musu da hankali. Da haka ba ɗaya ba ba biyu ba kiristoci sun musulunta ta sanadiyar ganin yadda musulmi suke binne gawarsu a sauƙi. Mu abin da musulunci ya koyar da mu saboda tausayi, har ma taimakonka ya ce a yi in an maka mutuwa. Amma su saboda rashin tausayinsu, amma mutuwar ka rasa da wanne za ka ji, ga mari ga tsinka jaka, ka rasa ubanka kuma za a kwashe ma kuɗi, ka rasa ubanka kuma za ka rasa kuɗi. Haba, amma mu kuma manzo Allah ta yi isna'u li ali ja'farin ta'aman. Da aka yi mutuwa a gidan Ja'far dan Abi Talib ya rasu, sai manzo Allah ya ce da matansa ku yi abinci ku kai gidan Ja'far, fa innahum qad asabahum ma yushghiluhum, domin su dangin mamaci in an musu mutuwa to mutuwar takan shagaltar da su, ɗora tukunya ma ba sa iya yi. Shi yasa zaka ga a sunna idan an yi mutuwa ana kai abinci gidan mai mutuwar, ana kaiwa amma ba a bi a ci. Ku gane, ana kaiwa amma ba a ne, ba a bi a ci, ba a bi a ci. Amma idan dangin mamacin ne suka zo daga wani gari can, ko baƙinsu daga wani gari can, wannan sun yi abinci sun ba su daban. Amma kawai saboda makocinka ne, saboda kawai ka zo ka tare an yi mutuwa, ana sauke tukunya, tukunya na bima tukunya, kana ta cinyewa. A to wannan babu shi a musulunci, wannan zalunci ne, yana daga cikin abin da annabi ya hana. Abin da aka sani shine ka kai musu ba ka je ka cinye musu ba. Wa zalika annahum ya'khuduna yunaduna alaihi fil mahallati aliya. Abin da yake faruwa shine su mutanen jahiliya in an musu mutuwa sai su ci gaba suna shela, suna kira a wajaje maɗaukaka, bi anwa'il mada'ihi sahiha, da nau'uka na waƙe da bege Da kaɗe-kaɗe, wal makzuba, a nan ne za ka yi ta jin yabo na ƙarya. Mutum ba mutumin kirki ba ne, amma ai ta koɗa shi, ai ta abin nan. Shi yasa Bahaushe ya ce kada Allah ya kawo ranar yabo. Ranar yabo me kenan? Ranar mutuwa. Saboda mutum ko mutumin banza ne ya mutu, da wuya ka ji an abin nan, an faɗi banzantakarsa, sai dai ai ta me, sai dai ai ta yabansa. To shine Bahaushe a hikimar zancen sa ya ce kada Allah ya kawo ranar yabo, wai ranar mutuwa kenan. To haka ba dole sai ta zo. Wa fihi mafasidu min wujuhin kathira, kuma a cikin wannan akwai barna ta fuskoki masu tarin yawa. Al hadisu rabi'i wal khamsuna ba'da al mi'a, hadisi na 154, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Abbas Allah ya kara musu yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, hakika annabi sallallahu alaihi wa sallam salla ala qabrin, yayi wa wani kabari sallah, ba'da ma dufina, bayan an binne, fakabbar alaihi arba'an, yayi wa kabarin kabbara guda huɗu. To shi mai na kabarin mutuwaye, annabi ya tambaya ina wani, aka ce ai yaro, sai ya ce ku kai ni kabarin sa masa sallah. Kuma shi wannan mutumin ko ya zama namiji ko ya zama mace, kamar yadda ruwayoyi suka nuna, mai sharan masallaci ne. To kaga shi ma dai mutum ne na musamman mai hidimar addini. Sahabbai suka ce wata mata, a wata ruwayar wani mutum baki ɗan Habasha, ba ma Balarabe ba, kana ya ƙummul masjida, ya kasance yana sharan masallacin Annabi. To su ba su ɗauke shi da muhimmanci ba saboda abu guda biyu. Abu na farko, baki ne. Abu na biyu, mai sharan masallaci ne. To abin mamaki, su kansu sahabbai ba dan annabi ya ankarar da su ba, suna ɗaukar mai sharan masallaci ba yi da daraja. To amma su a wajen su tuni an goge wannan tunanin, yanzu sun gano shi yana da daraja. To amma mu kuma har yanzu abin yana nan a zukatanmu. Duk mai hidimar masallaci ana ganin sa mai wulakantacce. Da a ƙasar Hausa ƙololuwar tsiya in za a kwatanta ka sai a ce kamar ko ɓera, ko talauci sai a ce kamar ɓeran masallaci, babu komai a tare da shi. To haka nan ana cewa wai mai yin kiran sallah baya arziki. To amsa shine a garin waɗanda ba su san sallah tana da muhimmanci ba ba. Amma wanda suka san sallah tana da muhimmanci, mai kiran sallah yana arziki a garin su. Ka je Makka, ka je Madina, ka je ƙasashen Larabawa ka gani mai kiran sallah da liman. Liman a Saudi Arabia yana da private jet. Sudais private jet da shi yake kewayawa duk ƙasar, kuma minista ne. Amma kai a ƙasar ka liman bai da kima, sallah ce ba ta da kima a wajenka, imaninka ne ya ƙasa. Amma da sallah tana da muhimmanci a wajenka, ba za ka wulaƙanta jagoranta ba. Shi yasa Sayyidina Ali cikin hujjojinsa ne ya bi Sayyidina Abubakar ya masa mubaya'a, ya ce ya za a yi mutumin da annabi ya shugabantar mana da shi a lahiranmu, mu kuma mahaukatan ina ne ba za mu shugabantar da shi a duniya ba? Dan Allah ka kalli wannan fiqhu. Sayyidina Ali ya faɗi wannan magana sama da shekara 1400. Shugabannin addini su suka fi cancanta su zama shugabannin me a duniya. Wannan shine fiqhun. Yace hujjan mu ta mu bi Abubakar, shi annabi yasa ya jagorance mu a lahira, to mu kuma hauka muke yi sai mu shugabantar da shi a duniya. Amma kai kuma kana ganin wanda ya jagorance ka a duniya a lahira bai dace ya jagorance ka a me a duniya ba. Kaga upside down kenan, tunanin al'aksu bil aksi tamaman. To shi yasa shugabancin su yafi namu kyau, namu kuma yake lalacewa. In an zo sallah liman ya shiga gaba, amma in an zo duniya liman ya koma baya, kare sa mana baki. Allah ya sa mu dace. To da dai wannan mata mai sharan masallaci ne ko namiji mai sharan masallaci. To sai kwana biyu baya zuwa, sai annabi ya gane cewa mutumin nan ko matan nan bata zuwa, sai yake tambaye sahabbai ina mutumin nan mai sharan masallaci ko matan nan? Sai suka ce ai bata da lafiya. Sai ce ku muje in gaishe ta. Manzo Allah ya je duba ta, yana fitowa sai ya ce in ta rasu ko in ya rasu ku sanar da ni. Domin yana ganin sa ya gane ciwon ba na tashi ba ne. Malamai suka ce ɗayan biyu, ko dai ta hanyar wahayi ko ta hanyar gogewa. Domin iyayenmu da kakanninmu da mutanen dauri da sun kalli mara lafiya suna gane cutar ta tashi ce ko ba ta tashi ba ce. Saboda yau da gobe akwai cututtuka da hanyoyin da in an gane, ko likita yanzu zai ce maka wane sai dai fa a yi haƙuri, shi dai ba a faɗa a gabansa, amma in ya jawo ka ɗaki zai ce ku yi haƙuri kawai. Kawai lokaci ya rage masa, iya bincike na likitoci da yau da gobe Duk mutumin da yake irin wannan baya tashi. In ba ku manta ba, a karatun Riyadu Salihin mun karanta lokacin da annabi yake rashin lafiya, Abbas dan Abdul Muttalib, idan mutane sun zo sun duba annabi, in sun fito waje sai su tambayi Aliyu ko ya jikin nasa, sai ce a da sauƙi. Shine sayyidina Abbas ya ce da Sayyidina Ali, ka daina cewa wani da sauƙi, ba tashi zai ba. Yace saboda duk ƴaƴan Abdul Muttalib in suka irin wannan ciwon ba sa tashi, ni na gane. To cikin dabarun da iyayenmu suke ganewa a da, karyewar wuya. Idan ka ga mara lafiya ana ɗaga wuyansa, wuyan baya tsayawa, wuyansa ya karye, to galibi baya tashi. An gane ko? Kamar fitar dafara, farin kumfa daga baki, kamar sarƙewar haƙori, ya zama baki baya abin nan, kamar haɗewar ƙwauri, ƙafa ma ta lauye ba ta ɗaukarsa, wal tabbati saqu bisaq. An gane ko? To in kaga irin wannan ya faru kuma mutum ya tashi, to wannan wata kudura ce kuma ta Allah daban, shi kuma Allah ba abin da yake gagararsa. Kamar a da lokacin da ba a ɗinki a ciki, in mutum ya rauni a ciki, to da mutum ya samu ciwo a ciki, in suka bashi madara ko wani abin sha sai suka ga ya fito, to sun san mutuwa zai, kawai jiran lokaci suke. Lokacin da aka soki Sayyidina Umar da wuka a ciki, jarabawar da aka yi masa kenan, aka kawo madara aka bashi, sai aka ga tana fitowa, suka ce ku jira kawai, mutuwa zai. Saboda su a lokacin ba su da kimiyya da fasahar ɗinke ciki in ya samu matsala. Ina fata an gane. To wannan da ire-iren su, sai manzo Allah ce idan ya mutu ku sanar da ni. Bisa ga kaddarawar Allah, ita matar ko mijin ko namijin sai ya mutu cikin dare, annabi ya riga ya shiga gida ya kulle kofarsa. Sai sahabbai suka ga ya za a yi su fito da annabi cikin dare, ai kawai su sallace shi su je su binne shi. Suka sallace shi suka je suka binne shi. Manzo Allah abin yana ransa, da ya fito sallah asuba, ana idar da sallah sai ya tambaye su ya mara lafiyar nan, sai suka ce ai ya rasu. Sai ce to kuma je masa sallah, suka ce ai mun binne shi. Me yasa ba ku gaya mun ba? Suka ce ai mun ga dare ne, ba ma son mu fito da kai, kar mu matsa maka. Sai ce to ku kai ni kabarin in masa sallah. To shine sai je masa sallah. Kaga wannan ma award ne, mutum ne mai hidimar addini, aka girmama shi, aka mutunta shi, aka yi masa. To haka ake yi har gobe, har jibi, har duniya ta nade. Amma kamar yadda na faɗa, duk mutumin da ba haka ba, to ba a yi masa haka. Saboda musulunci ya yarda da cewa wasu sun fi wasu, kuma ana yin haka ne don a zaburar da mutane, a kwaɗaitar da su. Idan kai ma kana so in ka mutu a taimaka salloli, garuruwan musulmi duk inda ma baka nan labarin ka kai ai ma sallah, to kai ma kai abin kirki, kai ma kai abin kirki, kowa yayi za a yi masa. Allah ya sa mu dace. To da haka manzo Allah ya kaf sallah ga wannan kabari na wannan mutum ko wannan mata, fa kabbara alaihi arba'an, ya masa kabbara guda huɗu. Abubuwan da za mu ɗauka cikin wannan hadisi, daga ciki akwai mashru'iyatu salati alal qabri, yin sallah ga kabari, wala yultafatu ila man mana'ahu. Ba a lura da maganganun wasu malamai da suke ganin wai ba za a yi haka ba, wannan khususiya ce ta wancan mutumin, ba wani magana khususiya. Liraddihin nusus bila hujja, domin wanda ya ce ba za a yi ba kamar ya sa kafa ne ya shura waɗannan dalilai, kuma babu wata hujja da ta nuna za a yi haka. Wa qayyadahu ba'd ulama'i bi muddati shahrin, amma malamai wasu sun ce idan mutum ya mutu ana da damar a je a yi masa sallah a kabarinsa ko a yi masa sallah a inda baya nan, amma kada tsawon lokacin ya wuce wata ɗaya. Idan yau ka mutu, to za a ci gaba da yi maka irin wannan sallolin, mutane su rinka zuwa kabarinka suna sallah, kuma ana yi maka salatul ga'ibi daga nan har zuwa wata ɗaya. Ba'dhum hatta yabluga yabliya jasaduhu, wasu malamai suka ce a'a, har sai jikinka ya riɓe ya zagwanye a cikin ƙasa, to wannan kuwa zai sani. Wa ba'dhum jawwazuhu abadan, wasu malaman suka ce halal ne ba ƙayyade lokaci, za a yi ta yi har abada. Wa qad jaa fil Bukhari annahu sallallahu alaihi wasallam marra bi qabrin dufina laylan faqal. Hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari, annabi ya wuce ta wani kabari da aka binne shi cikin dare, sai ya ce mata dufina haza, yaushe aka binne na cikin kabarin nan a kabarin? Qalul bariha, sai sahabbai suka ce daren jiya. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ya ce ruya anin nabi sallallahu alaihi wasallam kana idza fatathu as-salatu ala al-janazati salla ala al-qabri. An rawaito manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk jana'iza ta mutum mai kima mai daraja in bai samu ba to yakan je ya sallah ga kabarinsa. Fi sittati awjuhin hisanin, An rawaito wannan ta fuskoki guda shida, kuma dukkaninsu hasan, ma'ana hadisin su yana da darajar hasan. Abu na biyu, anna salata alal qabri mafalu salati mislu salati alal mayyit al hadiri. Sallah ga mamaci a cikin kabari ba ta da bambanci da sallah ga mamacin da gashi a gabanka. Abinda ake karantawa wancan shi ake karantawa wancan, adadin kabarorin a nan su ne a can. Abu na uku, ma kana alaihi sallallahu alaihi wasallam min ar-rahmati war ra'fa, abin da manzo Allah ya kasance akai na tausayi da jin kai, wa tafaqqudil wahid min ashabihi, da yadda yake bibiyar halayyar sahabbansa. Yana daga cikin kyawawan ɗabi'u na shugaba ya zama yana tambayar ina wane, ina wane, ina wane cikin mabiyansa. Hakanan yana daga cikin kyawawan tarbiyya na mai gida, kullum safe ka rinka tambayar ina wane ɗanka, ina wane, ina wane, ma'ana dai sa ido da kulawa. Amma yanzu wani in ɗansa ya fita da safe bai damu da shi ba, amma da zai koma gida ya ga bai ga akuyarsa ba, an yi bala'i. In iyayen suka ce ɗan tun da safe ya fita ba su gan shi ba, wallahi ba zai damu ba. Amma da zai dawo su bar ƙofa a buɗe akuyarsa ta fita, in ba wasa ba ranar sai an shiga tsakani. Kaga wannan sakarci ne, ka fi damuwa da akuya sama da mutum, wannan ba daidai ba ne ba. To da haka dai wannan yana daga cikin kyawun ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana bibiyar halin sahabbansa. Mahama kanat manzilatuhu, duk yadda matsayin mutum yake ko mun gazawarsa cikin sahabbai, Annabi yana sa ido, in bai gan shi ba zai ce ina wani. Faqad zakara al-Hafiz Ibn Hajar anna sahiba hadha al-qabr imra'atun sauda. Hafiz Ibn Hajar ya ce mai wannan kabari wata mata ce baka, kanat taqummul masjida aw taknusuhu, tana share masallaci ko tana share shi, duk dai ɗaya ne da taqummu da taknus, ma'ana ko tana sharewa da tsintsiya ko kuma tana tsitsincewa. Babun fil kafni, babun da yake bayani akan yadda ake yin likkafani. Al hadithul khamis wal khamsuna ba'da al mi'a, hadisi na 155. An Aisha radiyallahu anha, daga Nana Aisha Allah ya kara mata yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kuffina fi thalathati athwabin. Nana Aisha tace Annabi an masa likkafani cikin tufafi guda uku, zannuwa maka maka masu faɗi. Maganar ayi riga, ayi dan, ayi rawani, ayi shige, ayi kaza, wannan duk babu shi. Ijtihadi ne na malaman fiqh. Amma abin da ake so a likkafani shine a samu manya-manyan mayafai, shi likkafanin a yanka shi a sifa ta mayafi manka faɗaɗa, sai a zo a jera su wani kan wani guda ukun duka, sai a ɗauko gawar sai a ɗora, sai a tattara su gaba ɗaya a naɗe shi, shikenan an gama. Amma magana sai an masa wani rawani, sai an masa wata riga, har a rinka wai riga ce mara wuya, daman ba riga ba ce, ba wani zancen mara wuya, daman ba riga ba ce. Wannan shine asali. Sannan babu bambanci tsakanin likkafanin namiji da likkafanin mace. Amma malaman fiqh, Allah ya ji kansu da rama, suna rabawa. Su suna kiyasi ne da rayuwar duniya. Galibi a rayuwar mu ta duniya kayan mata yafi na maza yawa. Ita mace sai ta sa riga, sai ta sa zani, sai ta sa mayafi, sai ta sa dan kwali. Don haka ne ma ai tana sa dan kamfai, tana sa rigar nono, ba sai ku sa mata ba. To amma ita rigar mutuwa daban da rigar me? Da rigar rayuwa. Shi ma namiji a rayuwa ai yakan yi rawani, yakan sa tabarau, yakan sa zobe, yakan sa, amma duk ba a yin wanda. Da haka kawai a raba gaddama shine mu kalli rayuwar Annabi, ya aka yi masa likkafani. To abin da aka yi wa Annabi likkafani da shi, da shi za a yi wa kowa, shine daidai. Kuma su sahabbansa haka suke, ba sa bambancewa. Sannan sau da dama mukan ce likkafani likkafani, wani sai ya ɗauka dole ne likkafani sai ya zama farin kyalle. Ba haka ba ne, ana yi da wata kala, fari ya fi ne falala, amma ana yi da wata kala. A hadisin Muslim Annabi ya ce ilbisu min thiyabikum albayad wa kaffinu fihinna mautakum fa innahu min ahsani thiyabikum. Ku rinka sa farare na tufafinku, sannan mamatanku ku rinka yi musu likkafani da fari. Fari yana daga cikin mafi kyawun kayanku, yana nufin a duniya. Amma a lahira kalar fari ba ita tafi ba, kalar kore a lahira ita tafi kalar fari. Shi yasa duk tufafin yan aljanna Allah baya ce da su fari, sai ce wa yalbasuna thiyaban khudra, alihum thiyabu sundusin khudurin. Da haka korayen kaya a lahira sun fi, amma farare a duniya sun fi. An gane ko? Mutanen da Sukan ce ai musu likkafani da kayansu da suke sawa su je sallar idi ko suke sawa su je sallar juma'a, domin su zaka ga suna ware kayan sallar idi da kayan sallar juma'a. Wasu kuma zaka ga abin nan hiramin da suka yi aikin hajjin farko, to shi suke ajiyewa su ce in sun mutu a yi musu likkafani da shi. Wannan duk babu laifi. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa Sayyidina Abubakar gab da zai mutu sai tara ƴaƴansa, sai ba su wata rigarsa da yake zuwa sallar juma'a da ita, sai ce in na mutu ku yi min likafani da wannan. To rigar ta tsufa, tace ta yi shara-shara, yadin ya kusa ya fara yagewa. Sai muka ce haba baba, yanzu wannan tsohon kayan? Sai ya dariya ce yara kenan, mamaci na ruwansa da sabo, mamaci na ruwansa da sabo, mai rai ne yake buƙatar sabo, amma mutum ya mutu ina ruwansa da wani zancen sabon kaya. Kuma da Abubakar ya mutu da wannan aka yi masa likafani. Da haka babu laifi, ana iya yin likafani da wata kalar da ba fari ba, kuma kana iya ware wasu kayanka ka ce in ka mutu da su za a yi maka likkafani, ba laifi ba ne wannan. To amma dai in za a yi likkafani da likkafani, sawa'an fari ko ba fari ba, to uku ake yi. Za a yanka su manya-manyan mayafai wanda an san za su isa su naɗe gawar gaba ɗaya. Uku, wani kan wani, wani kan wani, a shimfiɗa, sai a ɗauko gawa a sa, sai a nannaɗe, sai a ɗaure ta kai, a ɗaure ta ƙafa, shikenan an gama likkafani cikin sauƙi. Da haka Nana Aisha ta ce kuffina, manzo Allah an masa likkafani fi thalathati aswabin, a cikin tufafi guda uku, yamaniya, yan Yaman. Kamar a Hausa ne ka ce yadi ɗan Cana ko yadi ɗan Madina. To mutanen Madina a wancan lokaci, mutanen Yaman a wancan lokaci suna ƙera yadiddika, suna yin fararen kaya. To da haka mutanen Makka ko Madina in suka siya sai su ce yadi ɗan Yaman, shine ma'anar yamaniya. Sannan bidin, farare, suhuliya, tas, wanda babu zane a jikinsu. An gane ko? Laisa fiha qamisun wala imama, cikin likkafanin da aka yi wa annabi babu riga ba rawani, babu riga ba rawani. Da haka asali ba maganar riga a kafani, ba maganar rawani a likkafani. Ina fata an gane. Amma dai kamar yadda na faɗa, za ku ta ji a cikin littattafan fiqh ana cewa ana yi. To amma ka'idar shine wa khairul huda huda Muhammad. Fiyayye shari'a ita ce shari'a annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ma'ana duk abin da Allah ya yi wa annabi to shi ya fi so. Hatta za mu zo maganar kabari. A lokacin da annabi ya rasu a Madina, masu kabari iri biyu ne, akwai shakku, akwai lahadu. Akwai wanda suke yin irin namu su yi tsaga a tsakiya, shine shakku. Akwai lahadu wanda suke rarake gefe. To annabi irin wancan mai rarakewa aka yi masa. An gane ko? So da haka malamai suka ce duk abu guda biyu da kaga Allah ya zaɓa wa annabi ɗaya, to wannan ɗayan shi yafi. Domin shi manzo Allah ɗan gata ne, komai zaɓaɓɓe ake masa, komai zaɓaɓɓe ake masa. Aka zaɓan masa zamani, aka zaɓan masa littafi, aka zaɓan masa gari, aka zaɓan masa sahabbai, aka zaɓan masa mata, komai zaɓan masa aka yi. Shine ma'anar istifa'i ɗin. Domin dukkanin abin da Allah ya fi so, to shi yake haɗa shi da fiyayye sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan shine ƙauna ta gaskiya. To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a likafaninsa babu rawani, babu riga. Ma yu'khadhu min alhadisi, abin da za mu ciro na fiqhu cikin wannan hadisi, kuffina annabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi thalathati aswabin laysa ma'aha qamisun wala imama. An wa annabi likafani babu rawani, babu riga a ciki. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce ma'anahu, abin da hakan yake nufi, lam yukaffan fi qamisin wala imama, annabi ba a yi masa likafani da rawani ko da riga a ciki ba. Wa inna ma kufina fi salasati aswabin ghairiha, sai dai an masa likafani ne cikin wasu tufafi guda uku koma bayan riga da rawani a ciki. Walam yakun ma'a salasati shay'un, kuma banda wannan ukun ba wani abu. Haka za fassarahu Shafi'i, wannan shine fassarar da Imam Shafi'i ya wa hadisin. Abu na biyu, istihbabul bayadi, an fi so a yi likafani da fari, wan nazafati fil kafani, kuma ana so likafani ya zama tsaftataccen abu tas tas, ko da farin mai zane zane ne, mai dishi dishi ne, to gwanda a samu farin da bai da zane zane, bai da mai dishi dishi. Shine ma'anar bidin suhuliya, farare tas, babu zane ko ratsi ko wani dishi dishi a jiki. Abu na uku, anna hadhihi hal, wannan yanayi na likafani, hiya akmalu halin, shi yafi kowanne kamala, litakfinil mayyiti, in an tashi wa mamaci likafani. Li'anna Allah ta'ala, domin Allah madaukakin sarki, hada ashaba nabihi, Ya shiryar da sahabban annabinsa ne ila akmali halin yuridu halahu, zuwa ga abin da yake so ai wa annabin. Yanzu idan ka ce likkafani fari tas, mara dishi-dishi, babu rawani, babu riga, shi Allah ya fi so, ba kai kuskure ba. Saboda duk abin da Allah yake so ai wa annabi, to shi ya koya wa sahabbai dan su yi wa annabin. Ina ba ta fahimci wannan. Amma ba kowa ne yake gane wannan ba, sai Ahlus sunna, sai wanda ya yarda da sunnar annabi kuma ya yarda da annabin ya fi kowa. Amma an banda bankaura da shirme, ka ce wani abu ya fi na annabi, kuma wai a lokaci guda ka ce wai annabin ya fi wani, a ƙarya kake. Wannan tufka ce da warwara. In ka yarda annabi ya fi kowa, to komai nasa ya fi na kowa. Wannan ita ce ka'ida. Amma matuƙar ka ce ga wani abu na wane ya fi na annabi, to a fakaice ta kake wane ya fi annabi, ko baka faɗa da bakinka ba, wannan shine abin da zuciyarka take so ta ce. Duk mai hankali ya fahimci wannan. Amma har wani yazo yana wani falsafa, ai ba inda malamai suka ce in annabi yayi abu wannan yana nuna abin ya fi kowa. To malaman ai masu hankali ne, mahaukata ne? Yanzu kai in ba mahaukaci bane, jira kake sai an gaya maka haka? Yanzu mai hankali yana jiran wai a ce masa annabi ya fi kowa, na annabi ya fi na kowa? Mai hankali yana jiran wannan? Mai imani yana jiran wannan? Alfazazi fa sai ce ya ce li taqsisihi fawqa al-khususi maziyatun sanatu ilaiha qismatun azaliyatun. Yace ai zaɓin da Allah ya masa wanda ya nuna tun fil azal ya fi kowa. Haka ya ce ana sayyidu waladi adama, ni ne shugaban in adam a komai komai. In ba annabi bane to zaka iya finsa ta wani waje ya fika ta wani waje, amma shi annabi ta kowace fuska ya fika. Kuma abin da zai baka mamaki, wai mu yan izala da muke faɗar wannan, kuma mu ake cewa makiya annabi, amma shi wanda yake ganin na wani ya fi na annabi, wai shine masoyin annabi. Dan Allah, ina ake wannan lissafi in ba a garin nan ba, in ba a Najeriya ba? Ina ake wannan lissafi? Mu kullun ca muke ayi na annabi, mu tara masa mabiya muke, su kuma tsakuran mai suke yi. Ko ka ce na annabin ne kai, in baka raɓu shehinsa ba, baka cika ba. Shi ma wancan sai ya kwasa ya kai wa nasa shehin, wancan ya kwasa ya kai wa nasa. Mu ka ta muka a tsaya a nan, da mu da Shata mun tsaya ga Annabi Muhammadu. Kun san asalin yadda Shata ya wannan waƙar? Malam Abubakar Mahmud Gumi ne ya sa shi ya yi ta. Da ya waƙar dan sallah da salatul fati, sai je gaida Malam Abubakar Gumi, sai ce a ni ba za ka zo gaishe ni ba bayan kayi kaza kayi kaza. Ya ce to haka ne? Ya ce ba komai malam, za a wanke. Shine mun tsaya ga Annabi Muhammadu. Dan su malamanmu ko kai ƙoƙari ake yi, ko kai mashirmaci ne, a mai da kai ne daidai. Shi yasa malam ba da abin da bai da'awa ba. Yayi da'awa a sojoji, yayi da'awa a 'yan sanda, ma'ana da yawan mutanen da suke ba akan daidai ba a kowane ɓangaren rayuwa, za ga yayi tasiri a rayuwarsu. 'Yan kasuwa, yanzu abin da Alhaji Ahmadu Cancan gida, Allah ya ji kansu da rama, yake faɗa, hidimar da yake wa karatuttukan Malam Abubakar Gumi bayan rasuwarsa, duk abin da aka ce na Malam Abubakar Gumi, Alhaji Ahmadu Cancan baya wasa da shi. Sai ke ba da labari, ya ce da yana sana'ar sai da giya, yana da kamfanin giya. Ya ce to amma idan lokacin zakka yakan raba wa malamai zakka, ba wanda ya taɓa masa tsawa ya ce masa baka daidai. Ya ce amma idan ya kawo gidan Malam Abubakar Gumi, sai ya ce a ɗauka a mai masa da kayansa, ba ma ci, ba ma karɓar irin wannan. To wallahi sanadiyar wannan Allah ya shirye shi. Ya ce to da haka shi bai ga abin da zai wa wannan bawan Allah ba face sakamakon shiriya da Allah ya masa ta sanadiyarsa ya ci gaba da yaɗa wannan shiriyar, sauran mutane ma su samu. To kaga wannan shine ake fatan rayuwa, wannan shine ake so ka zama a cikin rayuwa. Yaya wanda yake tare da kai ba akan daidai ba, wani tasiri kai masa na dawo da shi kan daidai? Amma abin mamaki ni kullum in lokacin Kirsimeti yayi, mamakin da nake wa musulmi, wai magana suke akan cin abincin Kirsimeti ko rashin ci, ba fa magana akan wai su musuluntar da su ba. So abincin ne yafi damun. Zaka samu wani shekara 20 ana kawo masa abincin Kirsimeti, amma bai taɓa tunanin ya ce musu su musulunta ba. Manzo Allah fa rashin lafiya yaro ba Yahude yake yi, yaron nan ba Yahude mai yi wa annabi hidima ne, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je duba shi a tsakiyar unguwar Yahudawa. Sun yi mamaki, kamar ka ce a tsakiyar sabon gari a ga limamin Kano ya je gaida wani inyamuri ko wani arni. Limamin Kano ya je gaida wani misali.
To haka manzo Allah ya shiga tsakiyar unguwar Yahudawa, ya je gaida wani yaron da ba kowa ba saboda bai da lafiya. Yaron yana zuwa yana annabi aiki a gaban Yahudawan, sun yi cincirin dofa sun zo kallo, abin mamaki, yau annabi a unguwarmu. Ga Yahudawan, ga uban ba Yahudan, ga su sun yi cincirin do, amma manzo Allah bai ji kunya ba, bai yi shayi ba a gaban kowa. Yace kai yaro ka musulunta. Amfani ake da dama da kaga kun kulle da wani Kiristofa, wani kaza, ya yadda da kai a kasuwanci, zai iya baka kaya ba tare da ya san gidanka ba, ya yadda zaka dawo masa da shi, to ka samu damar kai masa da'awa. Sai ka ce kaga wannan mu addinin mu ne ya koya mana. Amma kawai sai lokacin Kirsimeti ya zo, ai ina ci, zai kai ta ci, sai mu ga wace tsaya zai maka, me zai maka, ba abin da zai maka. Ban mamaki wallahi, abin takaici. Wai musulmi ne yake rubutun wai za a ci abincin Kirsimeti, kar a ci abincin Kirsimeti. Ba wai a musuluntar da su ba, a nuna musu da'awa ba, a nuna musu kyawawan halaye ba, a nuna musu wannan abin ba mu ba ne, addinin ne. Ai ni ma yana bani ina ci, ina bashi yana ci, to ai kai naka ya ci halal ne. Yanzu mutumin da ka bashi naman rago ya ci, alhalin yana cin alade yana cin kare, promotion ya ko demotion? Amma kai kana cin rago da aka yanka ba mushe ba, sai ya dawo da kai cin alade, gaba ka ci ko ba? Wannan ya kamata? Wannan sakarci ne. Wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Kuma mas'alar tana da bambanci 100%. Ka karanto ayoyin da suke nuna cin abincin su ne yau da kullum da kuma wai maganar cin abincin Kirsimeti ka gwama, ai wannan kwaɗa ne. Shi fa cin abincin Kirsimeti, manufar abincin ranar da aka yi wa Allah haihuwa shine fa kake ci. Amma har a samu wani sakare, wai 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 la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum, wai wannan yana ce an tabarruhum. To an tabarruhum ne, ai yi musu sallama a farko yafi komai nagarta. Amma ka tambaya ka ji annabi ya ne musu sallama da farko, ya ce la tabda'ul Yahuda wan nasara bis salam, kar ku fara musu sallama, amma in suka yi muku sai ku mayar musu, amma ba a fara musu. Da haka waccan ayar amu ce, amma waɗannan abubuwan da suke faruwa khas ne. In ka ce an tabarruhum tana nufin har abincin Kirsimeti ka ci, to kai musu sallah mana. Akwai birrin da yafi kai musu sallah an sun mutu? Ka binne su a makabartar musulmi mana, akwai birrin da yafi wannan? Ka ba su gado mana, akwai birrin da yafi wannan? To amma ba a kafa hujja da gamamman al'amari akan abubuwan da suke keɓantattu. Akwai abubuwa da suke keɓantattu, ba kai musu hukuncin kuɗin goro. Kuma yanzu idan ka buɗe wannan ƙofar, to ina magana wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Wannan ka'ida ce ga mamiya Allah ya ba mu. Duk abin da yake na alheri ne mu haɗu da juna mu yi, duk abin da nake na sharri ne, ba wai sai Kirista ba, ko musulmi ne dan uwanka zai yi abin da ba daidai ba, kar ka goya masa baya. Yanzu akwai goyon bayan da yafi yana bikin Allah ya haifi ɗa, kana cin abincin kana dariya kana murna, ko ka ci kake kana kuka? Kuma sai ka zo kana ashhadu an la ilaha illallah, ƙarya kake, kai ma ba shi, kai ma baka yadda Allah ɗaya ba ne ba. Inda ka yadda Allah ɗaya ne, ba za ka haɗu da waɗanda suke cewa Allah yana da yawa, kuma sannan a ranar bikin wannan Allah yana da yawa kuma har ka ci abincinsu ba. Da haka wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Ya kamata mu gane lalacinmu da ragwancinmu ta fuskar da'awa yayi yawa, yayi yawa wallahi. Lalacinmu da ragwancinmu ta fuskar da'awa, yaɗa alkhairi yayi yawa. Yau ta kai ba wai Kirista ba mu tallata masa musulunci, ƴan uwanmu da muke tare da juna fa ba ma iya nuna wa kanmu daidai da ba daidai ba ta hanyar nasiha. Shi yasa yanzu in aka yi ba daidai ba kai magana ko to kai ina ruwanka, kai shiru mana dole. Wannan irin sakarci wata al'umma ce wannan. Allah ya gaya mana Yahudawa duk gatan da Allah ya musu da annabawan da ya sa a cikinsu ya tsine musu ne saboda wannan. Ana saba wa Allah kowa ya ja baki ya shiru. Lu'ina allazina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'al. Allah ya gaya mana kissar allazina atadaw minkum fi sabt was'alhum anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr idh ya'duna fi sabt idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yathbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun wa idh qalat ummatun minhum lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum Aw mu'adhibuhum azaban shadida qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anil su'i wa akhadna alladhina zalamu bi'adhabin bi'sin bima kanu yafsukun. Falamma ataw amma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Allah subhanahu wataala ce gaya musu labarin wannan al'ummar da take gefen teku. Wasu mutane ne daga cikin Yahudawa a gefen teku suke rayuwa, masunta ne, sana'ar su suke na kamun kifi. To a aƙidar Yahudanci ranar Asabar ba a aiki. Sun ce wai Allah ya halicci duniya a kwana 6, ya gama Juma'a, Asabar ya huta, da haka dole su ma su huta. Da suka ɗora wa kansu sai Allah ya ɗora musu. Duk da ƙarya ne, Allah bai gaji ba, ballantana maganar hutu. Amma tun da kun ce haka shikenan, sai Allah ya ce to shikenan ku huta mu gani. To sai Allah ya jarabce su, sai ya ce to ku daina kama kifi ran Asabar. To amma ran Asabar din sai kifin ya fi zuwa. Inda sun ɗora wa kansu, Allah zai gwada sai ya gani da gaske suke. Ranar Asabar sai ka ga kifi kamar za ka sa hannu ka kama, amma kuma an ce kar a kama. To sai suka koma suna wayo, sai mutum kowa sai ya ja rariyar ruwa zuwa gidansa daga teku. In ran Asabar ta yi sai su zo su tasa kifin, su tasa ya shiga rariyar gidansu, sai su daddatse, wai ba za su kama ba. Lahadi tana yi sai su kwashe. In an yi magana sai ce ai ba Asabar muka kama ba. To wasu daga cikinsu masu hankali suka gano wannan abin akwai haɗari, Allah ba zai kyala wannan ba. To shine sai suke musu wa'azi, ku daina. To shine waɗansu suka ce ina ruwanku, tsuntsun da ya ja ruwa ba shi ruwa zai doka ba, ba kabarinsu daban ba, kaza kaza. Duk irin wannan shiriritar da yau muke gaya wa junanmu. Bayan Allah ya ba mu ka'ida, wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku kiyaye fitinar da in wasu suka jawo ta ba su kadai za ta ci ba, sai ta game kowa, sai kowa ya ji a jikinsa. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya sa waɗanda suke wa'azin suka ce musu mu muna yi ne don mu sauke nauyin da Allah ya ɗora mana, ko ba komai in an je lahira Allah ya tambaye mu duka, me yasa a garin ku ake kaza ake kaza, Allah kai shaida ne mu ba mu shiru ba. To shine Allah subhanahu wataala ya ce da muka tashi kama su da azaba, da waɗanda suke su ɗin da wanda suka ce kar ai wa'azi, duk sai muka gama da su. Amma waɗanda suke cewa a daina su kaɗai muka ƙyale. Dan Allah wannan bai nuna maka cewa amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar shine abin da Allah yake so ba? To wannan shine abin da muka rasa a yau. Junan mu ba ma iya gaya wa junan mu gaskiya. Iyaye ba sa iya wa ƴaƴansu faɗa, ƴaƴaye ba sa, maza ba sa iya wa matan su faɗa. Kowa ya zauna sai abin da ya ga dama, kowa a bashi abin da ya ga dama, kowa ya iya Allahnsa ya wanke. Shi yasa ba za mu ga da kyau ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata nan a hadisin Imam Ahmad, sayyidina Abubakar ya ji wani yana karanta ya ayyuhal ladhina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Yana fassara ta da wai kowa ya ta kansa, ba ruwan wani ya wani wa'azi, ba ruwan kowa da kowa, mahaukaciya ta yi bakuwa. Take sayyidina Abubakar ya haɗa lacca ya ce ku mutane kuna fassara ayar da wallahi ba haka annabi ya fassara mana ba. Ka je tafsirin Ibn Kathir a ƙarƙashin wannan ayar cikin suratul An'am. Sayyidina Abubakar ya ce wallahi na ji annabi akan wannan mumbarin yana cewa ko ku rinka umarni da kyakkyawa, ko ku rinka hani ga biran aikata mummuna, ko ku rinka kama hannuwan mabarnatan cikin ku kuna hana su, ko kuma ya kusa Allah ya game ku da azaba, ya rufe muku ƙofofin sama, ku yi ta roƙo kuma ya ki sauraron ku. Da haka dole dole al'ummar musulmi al'umma ce ta nasiha. Ka kira wanda kake da ikon ka kira shi zuwa ga daidai, ka yi wa'azi ga wanda kake da ikon ka yi masa wa'azi zuwa ga daidai. ‘Ya'ya su wa'azantar da iyayensu, iyaye su wa'azantar da ‘ya'yansu. Hikimar da yasa Allah ya kawo mana kissar Ibrahim da babansa fa kenan, dan a nuna mana wa'azin uba gawa ɗa ga uba. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا har izuwa ƙarshe. Hikimar da yasa fa Allah ya kawo mana kissar Luqmanu da Nuhu dan a koya wa iyaye wa'azin ‘ya'ya. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la zulmun azim. Wa nada Nuhu ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunayya irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin. Amma duk mun shura wannan, kuma mu ɗauka za mu zauna lafiya, kuma mu ɗauka za mu mutu mu je mu same su a aljanna. Ta malam ƙala rawi ce gidan gwamna ne? Ko gidan gwamna a ce maka zo ka shiga ƙofar?
Ballantana aljanna Allah yanzu an ce maka ba ina take, baka san ina take ba. Ballantana a ce wai zaka je. Haba alaji, haba alaji. Yo ba wai sayyidina Abubakar ba, ba Umar ba, ba wai Annabi Ibrahim, Nuhu ba. Ko dan hizba unguwar kai, ko dan bijilanti din unguwar ku aka ce za ku shiga aljanna tare, kai ka san ƙarya kake yi. Ya kwana yana gadi, kai ka kwana kana sharar bacci, kuma ka ce za ku shiga aljanna tare. Ya kwana yana zuwa yana sadaukar da rayuwarsa wajen hana barna, kai ba ruwanka ma, abin bai dame ka ba, kuma ka ce za ku mutu ku shiga aljanna tare. Gaskiya mu canja tunani. Mutanen da suka shiga aljanna ba da bacci irin namu suka shiga aljanna ba, sun fi mu sanin daɗin duniyar nan. Sun zo lokacin duniya tana kwance, amma suka rakice jin daɗinta suka zaɓi Allah. Inna lillahi ibadan futana tallaqu dunya wa khaful fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysa li hayyin watana ja'aluha lujatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufna. A lokacin su dare ya fi tsawo, amma suka hana idan su bacci. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. A lokacin su babu insecurity, dan haka sai suka yi amfani da damar wajen yawon da'awa, duk lungu da saƙo sun je. A lokacin su kaza, a lokacin su kaza, sai suka yi amfani da damammakin su wajen alkhairi, wajen yada alkhairi, wajen dasa alkhairi. Suna son garuruwansu, suna son danginsu, suna son ƴan uwansu, amma suka baro garuruwansu suka taho duniya don su zo su kawo saƙon annabi. Yanzu sai ka je ƙasashen Afirka kai ta jin sahabiwa ne a nan ya mutu, sahabiwa ne a nan ya mutu. Sahabban da suke Afirkan nan bila adadin, lokacin ba jirgi, ba mota, ba komai, da ƙafarsu suka taho, da ƙafarsu suka taho. Wata rana sahabbai sun taho gefen ruwa, suka taho teku ta sha gabansu. Ɗaya daga cikin sahabbai, na manta wane ne, ya nuna karama, ya ce kai ruwa ka sani saƙon Allah za mu kai, saƙon manzan Allah za mu kai, kuma kai bawansa ne, kai bawan Allah ne. Da haka in ka yadda ka hana mu kai saƙon annabi ruwanka, in ka yadda ka hana mu kai saƙon Allah ruwanka. Yayi bismillah ya hau teku, ya tsallaka teku da kafa. To irin wannan ya faru bila adadin, bila adadin. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.